وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin karatunmu da muke na durusu Ramadan, yau za mu yi kira ga waɗanda Allah ya kore musu arziki. Ma'ana, a karon farko mun yi kira abin da ya shafi gwamnati, kira na biyu mun yi magana akan 'yan kasuwa, yau za mu yi magana akan ɗaiɗaikun mutane wanda Allah ya kore musu arziki. Ubangiji ta'ala ya halicci mutane kashi daban-daban. Allah ya sa wani ya fi wani. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya. Allah ya ce na raba rayuwa a duniya, na sa wasu sun fi wasu girma, wani ya fi wani kuɗi, wani ya fi wani arziki, wani ya fi wani ilimi, wani ya fi wani sarauta. Allah ya ce ya yi haka ne don sashi su riƙi sashi su zama musu leburanci, wato zan masu musu leburanci. Yanda kaga duniyan nan Allah ya fifita wani, haka lahira take. Unzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. To ashe abin da ya zama wajibi shine a wannan yanayi da ake na azumi, waɗanda Allah ya hore musu sayi abinci, su sayi kayan masarufi, akwai marayu, akwai aramil, ma'ana wacce an mutu an batta da marayu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ce as-sa'i alal armala, wanda yake zuwa ya fafutuka ya zo ya taimaki irin waɗannan mata, kal mujahidi fi sabilillah wa kal qa'im, kaman mai tsayuwan dare da baya bacci, kaman mai azumin nafilan da baya ajiyewa. Ashe in ya zama haka ne, kai da Allah ya baka dama kana iya cuɗanyan bayanka. To don Allah cikin makwabta, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Jibril bai gushe ba yana min wasici da makwabci har sai da ne zaton makwabci zai gaji makwabci. Saboda me? Girman haƙƙin makwabci akan makwabci. Laisal mu'min, ba mumini ba ne wanda zai koshi amma wajaruhu ja'i'un ila jambi, makwabcinsa ya kwana da yunwa a gefensa, shi ya koshi, wannan bai zan mumini ba. To waɗanda Allah ya hore musu, in za su yi abinci su kawo masallatai, in za su yi abinci su kai majalisu, in za su taimaka wa makwabta, duk abin da mutum Allah ya hore masa zai yi, yayi, Allah Ubangiji zai taimake shi a ranar tashin alkiyama. Ubangiji ta'ala ya nuna mana masu ciyarwa da cewa masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Ma'ana wanda ya ba da naira guda, Allah yana iya bashi 700, Allah yana iya bashi sama da haka, don wallahu yudha'ifu liman yasha. Ashe kenan kada a yi wasa wajen ciyarwa fi sabilillahi cikin Allah abin da Allah ya hore mana. Muna roƙon Allah ya sa mu yi azumi karɓaɓɓe, ya ɗora mu akan tafarkin daidai, ya hore mana abin da za mu ciyar, ya taimaki gwamnatinmu, ya sa tausayi a cikin zakatansu akan mu, ya rufa mana asirin duniya da lahira, ya sa aljanna firdausi ita ce makomar mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.